Miki wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe miki jikoki. Wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe maka jikoki. Kai ne ka dawo gida ka tarar da gawawwaki guda bakwai a shimfiɗe. Wannan wani irin abu za ka suranta wa kanka mutum zai ji a ransa? Kun ga yadda rai ya zama, kun ga yadda rayuwa ta zama, kun ji irin baƙaƙen labaran da muke samu masu tada hankali, masu dugunzuma hankali, masu kaɗa zuciya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tona ma 'yan ta'addan nan asiri a kama su gaba ɗaya. Allah ya ba wa jami'an tsaro iko da dama su kama waɗannan 'yan ta'adda gaba ɗaya. Idan jami'an tsaro Allah ya ba su sa'a suka kama 'yan ta'addan nan gaba ɗaya, to sun yi babban aikinsu. In suka gama bincike kaf, za su tura ma kotu, to kun ga abu ya koma hannun alƙali. Allah ba wa alƙalin dama ya yi bincike na gaskiya, ya yi hukunci na adalci. Idan alƙali ya gamsu da duk hujjojin da aka bashi, ya tabbatar waɗannan da aka kamo ɗin su suka yi kisan nan, ya yanke musu hukuncin kisa, to Allah ya bawa yanzu kuma abu ya koma hannun gwamna. Domin bayan an yanke hukuncin kisa, ba kuma za a zartar da hukuncin nan ba sai an kai ma gwamna ya sa hannu. Ko ba haka ake ba? Ina wanda suka san abin ne? Sai ya sa hannu. To wannan sa hannun ne mafi yawa gwamnoninmu ba sa yi. Shi sa kaga ga masu kisan mutane nan tili a kurkuku. 'Yan sanda sun yi aikinsu, alƙalai sun yi aikinsu, alhaki ya koma kan gwamnoni. Duk wanda aka tabbatar ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ya zubar da jini da gangan, aka kama shi, aka yi bincike na gaskiya, aka yi hukunci na adalci, aka tabbatar masa da laifi, duk gwamnan da bai sa hannu an kashe shi ba, ranar alkiyama alhakin wanda aka kashe yana wuyansa. Duk jinkirin da zai na minti ɗaya bai sa hannu an kashe waɗanda suka kashe mutane ba, wallahi alhakin shi Allah zai kama ranar alkiyama, domin shi kaɗai ya rage a zartar da hukuncin. To ba a yi. Za ka je ka tarar da NCC condemn ga su nan tili, waɗanda kuma na gaskiya ne, ba wai sharri aka yi musu ba, ba ƙage aka yi musu ba, ba laƙa musu aka yi ba, sun yi, sun yadda sun yi. Ina wanda ya kashe wata yarinya ya firamare, ya sa ta a buhu, har yanzu fa ba a yi masa komai ba. Ina wacce ta yanka mijinta, har kuskure aka ce ma wai aka ce da shugaban ƙasa ya yafe mata, sai da jama'a suka yi ca aka ce wai ba ita ake nufi ba. Malam, ya rayuka za su zama haka? Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Waɗanda suke kashe mana 'ya'ya, suke kashe mana mata, suke lalata mana tarbiyya, masu shigowa da ƙwaya suke ba matasa mu, domin gaskiya mutum a cikin hankalinsa ba zai yanka yaro ba, ba zai yanka mata aure tana zaman aure a ɗakin mijinta ba. Dole sai an yi shaye-shaye, sai an sha ƙwaya, sai an sha ta an bugu, duk wani rashin mutunci da za a yi sai an sha ƙwaya. So da haka wannan abin takaici ne. Mu taya alhini wa wannan miji, mu nuna damuwanmu ga wannan abin da ya faru ga wannan miji, mu kuma nuna tausayinmu ga abin da ya faru ga wannan iyali. Mu ma muna da iyali, kana da mata, ba ka so ka koma gida ka je ka tara wani ya